Yana daga cikin abin da yake faruwa da mutanenmu, za ka sami mutum multazim akan addini, sallah kullum akan lokaci, hidimar addini, shige shige da fice na hidimar addini, kai kawo. Yadda muke karatun nan da ka samu yana zaune, komi ana yi da shi na addini, amma war haka kuma da ka samu 'ya'yansa suna kallon fim a gida, su ba su yi sallah ba. Waccan rigimar kuma za ta shafe shi. Idan ka tafi gaba ka bar su a baya, ran lahira za a dawo da kai, sai an gama naka kafin ka tafi. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka yana daga cikin mafi girman tarnaki da ɗan adam zai wayi gari da shi a filin alkiyama shine hisabin da za a yi mishi akan 'ya'yansa. Annabi ya ce, warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma da a mai tambayoyi akan wannan kiwo da aka bashi. Cewa za a yi ma tambayoyi, ai ka san ba sunayensu za a ce ka faɗa ka wuce ba. Yaro ne aka baka shi, shi bai san shi waye ba, tun bai san shi waye ba, suna kai ka sa mishi. Inda ya wayi gari yana rayuwa, inda ka kai shi ne. Bai zaɓi anguwa ba, bai zaɓi gari ba, bai zaɓi makaranta ba. Wannan duka an damƙa a hannunka, kai za ka zaɓa mishi. Yaya za a wayi gari yaron nan, Allah ya tsare, yana shan wiwi kuma ka ce babu ruwanka? Ba an baka shi ne da wayonsa ba, ba an baka shi ne bayan ya ƙosa ba, an baka shi ne tun abin da zai ci sai abin da ka zaɓa mishi. Idan ka ga mutum baya iya cin abincinku, irin abincin da ya saba iyayensa suka bashi yake ci, shi yasa ya saba da shi. Waɗannan da su zo da irin abincinsu, ka ga ba da ka iya ci ba, wancan yaren ko wancan ƙabilan ko waccan ƙasan da irin abincinsu, kowa yakan tashi ne da irin abincin da ya samu a cikin gidansu. Ashe hatta abin da zai ci, shi wadda ya ga iyayensa suke ci, shi ya sani abinci. Annabi ya ce za a mai hisabi akan waɗannan yara ranar alkiyama. Maganan hisabi naka kai kai kaɗai ne, ƙididdigan ayyukanka kai kai kaɗai ne. Ta iya yiwuwa yaran kuma ya zama guda biyar da a yi maka hisabi a kansu, kai naka kai ɗaya, nasu su biyar.